Mu barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gidan talabijin da namu na Fa'ida ta Kowa, inda muke gabatar muku da shirye-shirye iri daban-daban. To a yau za mu gabatar muku da shiri ne na wato Mu Nemi Na Kanmu. Kowa ya ji wannan kalma ta Mu Nemi Na Kanmu, wato bayani ne da za mu rinƙa muku ko kuma hira da tattaunawa da masu sana'o'i iri daban-daban, maza ne, mata ne, yara ne, manya ne, da irin sana'o'in da suke yi domin 'yan baya su gani cewar kar a zauna ana zaman kashe zani ko kashe wando babu sana'a. To yau sai muka samu damar halartar gurin Malama Hibba. Malama Hibba dai wato ƙwararriya ce wajen yin alawar madara da gullisuwa da sauransu, wanda za ku ji sauran bayani. Masu kallon mu, bari mu koma gurin Malama Hibba domin ta gabatar mana da kanta, sunanta da kuma sana'o'in da ta gudanar.
Sunana Ramla Lawan Tahir, amma wanda mutane na social media sun fi sani na da Hibba Ramla.
A social media na santa saboda a nan nake ganin irin abubuwan da take yi ya bani sha'awa, ya sa na ce zan zo in tattauna.
Eh, sun fi sani na da Hibba Ramla saboda da shi na fi amfani a nan. Amma cikakken sunana Ramla Lawan Tahir.
To Ramla, me ya baki sha'awa ya sa kike tunanin bari ki fara gullisuwa, ko kafin sannan da me kike yi kuma sai kike tunanin ɗan fara wannan taɓa kalashi?
Eh to, ita sana'a zan iya cewa tun ina secondary school na fara. Lokacin ana cewa wani abu tuwon furanto, na yi su kantus, duk dai wannan sana'ar yarinta har na gama. Bayan kuma na yi aure, ina jami'a sai na fara sana'a. Kafin ma na yi aure na yi sana'ar kwalliya, inda na zauna a nan cikin Sky Memorial House. Daga baya kuma sai na koma sana'ar gyaran jiki. Kuma kin san yanayi na gida da ni ba lallai sosai na yi suna a ita, sai kuma na barta saboda yanayi na aure. Yanzu to kuma dama ina cikin sai da atamfofi, laces, shaddoji. To za ki ga shi kamar irin wannan cinikin lokaci ne. Idan sallah ta ɗan ja baya ko yanayin lokacin taro kamar maulidi, yanayi dai lokacin biki.
ko anko, shi kuma jifa jifa ma yake zuwa.
To sai kiga abin ya ɗan ja baya. Kamar wasa na ce bari in gwada mu gani za a alawar madara da gullisuwa, don har ina tambayar mutane in za ku siya. To cikin ikon Allah ma a iya ranar da na yi wannan sai ga oda kusan ta 10,000. Nan da nan na ce to gaskiya ya kamata in miƙe. To gashi alhamdulillah yanzu kusan ta zagaya a cikin garuruwan nan dai na arewa. Gashi har mun samu ana aji, tana nan a nan M Delight Store. Store store suna muna shirye-shirye da su, waɗanda ba su karɓa ba ma in Allah ya yarda muna sa ran za su fara karɓa.
To yanzu da me da me kike yi kenan wanda ake fitar da su ɗin nan?
Eh, yanzu akwai alawar madara, akwai kuma gullisuwa, su ne dai a ƙasa.
Za mu je kicin ɗinki mu ɗan leƙa mu ga yadda kike shirya wasu abubuwan kafin mu dawo insha Allah.
Yanzu tun da gwaji za mu yi, za mu yi kaɗan, to za mu yi ko da gwangwani ɗaya ce.
Ya kaɗan dai za a yi dama saboda masu kallo.
To idan za ka yi ita gullisuwa gwangwani ɗaya, to muna buƙatar ita shuga rabin gwangwani. Wannan rabin gwangwani ne a aune yake.
Rabin gwangwani.
Wannan shugan mu kenan. Sai auna madarar mu, za mu auna madara gwangwani ɗaya sai mu zuba a ciki.
Madarar. To awon in za ka yi na gwangwani ɗaya ko za ki yi na gwangwani ɗaya, za ki sa sukarin ki rabin gwangwani.
Eh, amma dakakke ne sai an ɗan daka saboda burtsa yana yin burtsa. To wannan eh, mun riga mun daka shi ya ɗan yi gari ba wannan guda-gudan.
Eh, ko da narkewar ma kin ga ba zai narke da wuri ba. Mm.
Tunda yanzu sigan manya ake samun sa yawanci.
Haka ne.
To mun auna madaran mu gwangwani ɗaya. Za mu akwai flavour,
Abin ƙanshi ƙara abin
abin ƙanshi, yauwa. Shi kuma za ka kintata ne yanayi saboda abu kake yi na jama'a, ba za ka sa da yawa ba, ba kuma za ka sa babu ba.
yadda zai yi daidai gwargwado.
Sai ya zama daidaito ga mai so da kuma ma mara so. Wannan ina ga wannan ya ishe mu. Dama ya kasance hannunka a tsaftace yake tunda aiki ne na hannu, ƙwayoyin cuta ba zai musu wahalar shiga ba. To sai ka kawo ruwa, ruwan ba ɗauko shi za muyi kai tsaye mu zuba ba. Aƙalla ma in kana da ruwan ɗumi ya ɗan fi. To mu saboda rashin ruwan ɗumi Za mu yi amfani da ruwan sanyi. Ba ɗauka za ka yi ka zuba shi ba, zuba shi za ka dinga yi kaɗan kaɗan kana juyawa har zuwa mu ga in ta ɗan haɗe jikinta. Gashi yanzu tunda ba muna ɗan zuba ruwan kaɗan kaɗan muna juyawa, gashi har ya fara ma haɗe jikinsa, wanda da alama ma ba mu da ma buƙatar wani ruwan. A haka za mu yi ta haɗe shi har ya haɗe jikinsa, saboda in ba haka ba wargajewa zai yi bayan ka gama.
Haka ya isa kenan. Masu kallon mu dai, gullisuwa ce wannan ake haɗawa kamar yadda kuke gani. Gashi abu kamar wasa ana ta yi ana haɗa ta, gashi ta gama haɗe jikinta, kuma abu na gaba da shi ya kamata a kuma yi za a kuma yi. Ashe ma ni gullisuwar ba wahala. To ko ni ma nake so, ashe ina daga zaune sai in ce ku ɗan miƙo min ruwa, kai ku miƙo min ma ba zan iya tashi ba. In haɗa a bata sama sama in zauna a gefe in ta shan kayana.
Ai kuwa, ai kuwa, ai kuwa insha Allahu. To yanzu kuna gani mun gama mulmula alawar madarar mu ta haɗu, ta haɗe jikinta. To sai kuma mulmulawa da za mu yi.
Gata nan ta zama kamar bal.
Idan kamar za ka yi ta siyarwa, kana yi yau da gobe ka riga da ka san curi, in ka ciccire haka ka riga da ka san ta nawa za ta yi ma, saboda ba za ka gama mulmulawa kuma ka zo ka ce za ka rarrage ba. Sai dai ka ciccira ta a haka, ka ajiye ta haka, ka lissafa ta nawa ce, sannan sai ka zo ka mulmula.
Eh. Haka ne. Yanzu wannan kamar ta nawa muke yi?
Yanzu wannan kamar ta 'yar wacce nake yi 300, tunda a duk kofi ɗaya da muke siyarwa 1,000 muna zuba guda 30 a ciki.
Eh. Eh, guda uku nan ₦100 ke.
Eh, ₦100 kenan. Tunda ana samun wasu za ka ga, to yanzu za mu mulmula.
To.
Shi kuma mulmulawa sai ka tabbatar da hannunka a tsaftace yake, duba da yanayi na abinci.
Gaskiya.
Ba kowane ciki ne yake ɗaukar germs ba.
Haka.
In ma ka so za ka iya yi da hannu ɗaya, hannun dama, ka mulmula ta a haka.
Ba ni. Eh, ka mulmula.
To amma duba da aiki da yawa, dole sai ka haɗa haka ka mata.
Sai ka haɗa biyu. Ai ni na ɗauka mai ake ɗan gogawa a hannun don tafi santsi.
Gaskiya a'a, ba a sa mai wannan, sai in za ki ga ko in ta yi ruwa ko kuma in kwaɓin ya saki.
Ba a sa mai. Eh, to.
Amma in dai ka yi kwaɓi daidai, ba ka da buƙatar ka sa wani abu a hannunka.
To da hannuna wankakke ne, ba ni da tabbas, da na taya ki mulmulawa.
Ai kuwa, ai ba wahala. Idan kuma ka bari ta ɗan tsatstsage ɗin nan a garin mulmular ba ta bi haka ba, shi ma in ka sa ta a mai za ta iya bushewa.
Za to kuma kin ga sai kai asara.
Sai ka yawwa. Amma abin da ya sa kuka ga silba, mun fi soyawa a silba saboda ita ce ba ta kamu kuma ta ɗan tawowa a hankali ciki yayi, kuma ba mu amfani da gas da kuma stove saboda gawayi wutarsa.
Ko murhun itace ko?
A'a, babbakewa za ta yi ai, sai ya dinga tasowa, shi ma sai mun bar wutar ta yi haka, in ta ma ɗan yawa ruwa muke ɗan sa mata mu rage ta.
Babbakiya kenan. To, dabara kenan.
Kuma muna ɗan soya man da albasa saboda baka sani ba ko mara daɗi ne.
Eh, kuma ba a so tai baƙi.
Yanzu eh, kuma man sai ya sha kanta, kamar abin da ake cewa deep frying, sannan yake yin kyau.
Deep frying, eh. To haka ne. Gashi nan kamar yadda kuke gani, alawar da take yi ta gullisuwa da alawar madara na siyarwa ne. Wannan mun zo mu tattauna da ita saboda sana'ar ta ce. Mun ce ta ɗan gwada mana saboda ba mu zo mun tarar da ita tana cikin aikin wanda ta karɓi odan mutane ba. Saboda haka dan kar mu tafi haka shine muka ce to ta ɗan nunnuna mana irin yadda ake. Ina fata 'yan uwa mata, sana'a ce wannan sosai. Tunda tun farko ma dama ta yi mana bayani kan cewar ta farko ma kawai da abin nan ɗin 10,000, odar 10,000 aka fara. Saboda haka 'yan uwa mata, wannan sana'a ce, sana'a ce kuma karɓaɓɓiya. To gashi nan yanzu dai gullisuwar mu kamar na ga ta ɗan fara yi, eh, dan kun ce ba a so ta ma ɗan yi baƙi. A hakan ma in aka yi ta shi kenan.
Alawar madara shi ya riga da yayi, mun dafa nan shuga da kuma butter. Ba dai kowa ne yake sa butter ba, dan da can ma da ake yin ta ba butter, yanzu ne da aka ɗan ci gaba ake sawa.
Eh, dama aka ci gaba ai sai ya tsatsube tsatsube.
Eh, to yanzu shi ma za mu ɗan ɗiga sinadarin ƙanshin a ciki.
Kuma shi sinadarin ƙanshin ba lallai irin wannan da kika sa ba ko? Ko wanda mutum yake so.
Eh, ni ma wani sa'in ina yi da na gari ma ko kuma flavor ɗin da kake so.
Eh. Eh.
To kawai mu muna duba abin da mutane suka fi amfani da shi ne.
Haka ne.
To yanzu da shi ma dai muna sa kwakwa.
Ita kwakwar za ka fara goge bayanta ya fita, saboda farin abu ba za a ga baki ba. In muka goge bayanta aka wanke, sai a zo a goga ta gaba ɗaya kamar haka. Ga ta a nan, muna da ita, mun riga mun goga ta. Sai mu zuba adadin da muke buƙata. Ita ma kafin, ba da ita ake dafa ba, sai bayan an dafa ake saka ta. Sai mu kama madaran mu, shi ma dai kamar alawan, kamar gullisuwar. Suga gwangwani, madara gwangwani ɗaya, muna zuba suga rabin gwangwani. Ita ba a zubawa haka, sai dai ka dinga zubawa kana juyawa.
Kana Juyawa.
Kana zubawa kana juyawa.
Wato ba za ka zuba ruwan a tukunya kawai ka kawo sigan ka zuba ba.
Ai sai sigan, eh, za ka yi, amma sigan za ka zuba ruwan ba da yawa ba. Sannan sigan kana dubawa ne. Yinsa in dai haka bari bai yi ba ka ɗauko, to zai lalace ma, zai faɗi ma, ba zai ba. Kawai dai daɗinta idan kamar bai yin ba, ita kamar sana'ar madara ba a asara. Sai ka juya shi zuwa iloka. Ita kuma tunda tana sai ka mai da ita wuta ta dahu, sai ya zama iloka.
Iloka.
Yanzu nan haka za mu ta yi za ta yi kauri.
Har sai ta
Sai ka barta ta sha iska sannan ka yanka. Mai tiƙirƙir ɗin kuma nan da nan a lokacin za ka yanka, kuma shi ma yana danganta daga dafa siga. In sigan ki ya dahu sosai, dama sai kin taɓa kin ɗan ji ya fara biyo hannunki.
Za gani ke.
Eh, sai mu kawo leda. In kuma muna son ta ɗan fi haka kauri, idan ba yanzu za mu yanka ba, a haka za mu batta.
To sai ta ɗan dinga sha a hankali ta zo daidai.
Eh, tunda kuma muna sauri za mu ɗan sa ta ta yi kauri haka, sai mu batta ta yi kauri.
Yanzu ba.
Kaga nan da nan yanzu za ta yanku. Sai mu kawo leda mu juya ta. Bari mu kawo ledan. Waɗanda suka yi ba butter sai sun ɗan shafa wa ledan mai.
Leda ko ɗan mai haka.
Mu ai da butter ba za mu saka komai ba, ba za ta kama ba.
Ba damuwa ke.
Ba za ta kama. Kun gani?
To, dabara. Sai ka sa iya kamar kaurin da kake so tsayin da za ta yi ka yanka.
Eh, kamar kaurin da kake Haka. Mu dai shi kenan, mun gama tamu alawar madara.
Ah, shi kenan.
Sai yankawa daidai da yanda ya kamata.
Sai yankawa.
Shi kenan. Kin ga bata kama ba saboda mun samu da butter
A ciki ba. Kamar ta ɗan fi sauƙi ma ka ɗan sa butter. Saboda man wani lokaci kuma sai
Taso ko wani ya dinga taso mai tunda ba dafa shi aka yi ba.
Haka ne. Yanzu yankawa za mu yi kenan. Yauwa, to masha Allahu. Ga mu yanzu mun dawo kun da kun gama a kicin inda muka ɗan soya 'yar gullisuwar da muka yi. Malama.
To wannan ita ce gullisuwar da muka yi, ga ta ta fita, ga kuma alawar madara ita ma ta fita. A wannan kwaf ɗin shi kuma muke sawa ₦1,000 wannan 1,000, amma muna iya haɗa mix. Wannan da wannan a kwaf ɗaya, shi ma yana zuwa a 1,000.
A saka wannan, a saka
Shi kenan alawar madara.
To kayan mu sun gamu. To kamar da kike yin wannan sana'a, wace irin riba kike ci a ciki, ya ribar take?
Sai dai a ce alhamdulillah, saboda waɗanda suke sana'ar madara su suka riga da suka san me yake cikin abu. Sai kiga kin fidda abu ɗan ƙarami kamar ma kuɗin ki na da ba zai dawo ba. Amma sai kiga kuma ribar da sirri ce.
Eh, to a dama ai in dai da akwai riba to To yanzu za ki iya ɗaga wani abu ki ce kin siya a dalilin wannan gullisuwa da alawar madara da kike yi?
Sai godiya. A akwai ta sosai sosai. Daga farawa ta zuwa yanzu na yi abubuwa da yawa, sannan kuma shi business ba za ka sa a gaba ka ce yau idan kana yi dole za ka cire kuɗin abin da yake zama ajiya kake yi na wannan sana'ar, sannan jarinka yana nan a gefe, sannan kuma ka biya kanka a cikin wannan sana'ar, wahalar ka, sannan kuma ka ajiye abin da ko bayan baka yin ta za ka kalla cewar Wannan na wannan sana'a ne, tunda ba mu daɗe da farawa ba, gaba ɗaya ba mu haɗa sati 2 ba, duk wannan zagayen.
Wahalar ka ba? Au, duk wannan zancen da kike ta yi a dan dai dokin mai baki ya fi gudu.
A'a, ai ta zagaya ne wurare da yawa inda ba ma zato.
Haka ne.
Dan zan iya cewa mun sai da ya kai 1000 cups within wannan period ɗin.
Eh, tabbas, lalle kam.
Shine abin sai kiga kamar ya girmama.
Eh, haka ne.
Mun siyar ne alhamdulillahi da yawa, kuma ita dama sana'a gwargwadon yadda zaka wahala mata, gwargwadon yadda za ta.
To insha Allah wani lokaci za mu bibiyo ki idan maganar nan ta kai shekara, idan muna raye mu zo mu ji me maman Hibba ko kuma Hibba ta yi a cikin wannan sana'a.
To Allah.
Wace shawara za ki ba 'yan uwa mata wajen karɓar sana'a, tunda dai yanzu kin ga a lokacin da muka yi hira da ke kin ce ma baki fi sati 2 ba.
Gaskiya ba mu sati 2 ba da dai fara ita wannan sana'a, ganin cewa wannan babbar sallar ba a wani siyan kayan sawa, tunda ita ce asalin sana'ar da aka fi sani na da ita. To ba za ka ce aiki dai a yanayin garin nan ba zai riƙe ka shi kaɗai ba, dole ka ƙara da sana'a. Mata ya kamata mu tashi mu kama sana'a, zama haka baya yiwuwa, masu aure, marasa aure musamman su. Ya kamata mu nemi sana'a ko ba don hidimar kanmu ba, akwai hidimar dangi ga ta nan, ba komai ka zauna ka ce sai an maka ba. Ka dinga jira ba ma zai yiwu ba a rayuwa ta yanzu kamar yadda ta yi tsada. Amma idan kina samun ko ₦5 ce yau da gobe, yau da gobe, wata ran 100 za ki samu a hankali. Kuma ma sana'a tana hana ƙunci.
Gaskiya sai ta sa ka a cikin
nishaɗi sosai da sosai.
To malama Ramla, mun gode ƙwarai da kika ba mu dama muka zo muka samu wannan hira da ke, kuma muna miki fatan alheri, Allah ya ƙaro kasuwa. Me za ki ce da Fa'ida ta Kowa?
Mun gode, Allah ya ɗaukaka gidan TV Fa'ida, Allah ya sa su fi haka. Kuma Allah ya da wata ran in muka yi gaba sai mu dinga kawo tallace-tallace ba ma hira da mu.
To masha Allah. To a madadin ita malama Ramla da kuka ji mu tattauna da ita a yau, inda take yin alawar madara da gullisuwa kamar yadda kuka gani, kuma mun ɗaɗɗauko irin abubuwan da yadda take haɗawa. Nake mana fata alheri, sai kun sake ganin mu da wani ko wata masu sana'a.